Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ƙungiyar nan ta Houthi mai samun goyon bayan ƙasar Iran a Yaman ta yi barazanar fara karɓar kuɗin wucewa ta tekun Bahar Maliya a lokacin da rikici tsakanin ƙungiyar, Amurka da ƙasar Saudi Arabia ke ci gaba. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato waɗansu majiyoyi inda ya bayyana cewa ƙungiyar nan mai samun goyon bayan ƙasar Iran a Yaman tana yunƙurin sanya harajin wucewa daga dukkanin jiragen kasuwanci, musamman masu wucewa ta hanyar Bahar Maliya, mashigar ruwan nan ta Bab al-Mandeb wadda ke kan tekun Red Sea. A cewar rahoton, har zuwa yanzu ba a yanke hukunci na ƙarshe ba, amma ana ci gaba da tuntuɓa don ganin cewa jiragen ruwa da ke bi ta wannan hanya sun fara biyan wani haraji ladan wucewa da kayayyaki a lokacin da rikicin Amurka da Iran yake ƙara ɗaukan sabon salo. Bab al-Mandeb na kasancewa babbar hanyar sufuri wadda dubban jiragen ruwa masu ɗauke da kwan kayayyaki ke wucewa a dukkanin shekara, wadda ke haɗa nahiyar tarayyar Turai, Afirka da kuma yankin Asiya. Masana sun bayyana cewa dukkanin wani sauyawa al'amura a mashigin ruwan Bab al-Mandeb ka iya shafar farashin kayayyaki a kasuwannin duniya da kuma tattalin arzikin waɗansu ƙasashe. Sai dai har ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ƙungiyar ta Houthi bata fidda tabbacin rahotannin fara karɓa harajin fito ta ka wannan mashiga ba. Sai dai kafar watsa labarai ta Reuters ta danganta wannan rahoto daga waɗansu majiyoyi wanda kafar ta ambata. Tun a baya dai mashigar Bab al-Mandeb wadda ke kan tekun Bahar Maliya ta sha janyo tashin hankali a tsakanin ƙasashe, musamman a dukkanin lokacin da wannan yanki ke famar tashin hankali. Ƙungiyar mai samun goyon bayan ƙasar Iran takan yi amfani gurin dakatar da zirga-zirga a waɗannan gurare, lamarin da ke jawo babban cikas ga harkokin sufurin jiragen ruwa a kasuwannin duniya. Wannan mataki dai yana zuwa a lokacin da tashin hankali tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ke ƙara buɗe sabon babi, yayin da a ɓangare ɗaya ƙasar Iran ɗin ta yi watsi da sabon ƙudurin samun daidaito na masu shiga tsakani daga ɓangarenta zuwa ƙasar Amurka, wanda ƙasar Iran ta yi watsi da wani tayi wanda masu shiga tsakani suka yi na karɓar 50-50, ma'ana mashigin ruwa na Hormuz zai kasance 50-50 tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ɓangaren ƙasar Amurka. Lamarin da ƙasar Iran ta yi watsi da wannan ƙuduri, inda ta ayyana dukkanin wata kullewa wadda ƙasar Amurka za ta yi wa wannan mashiga a matsayin matakin da bai dace ba, a tare da neman cikakkiyar janyewar dakarun ƙasar Amurka daga wannan mashiga baki ɗaya. Takaddama dai tsakanin ƙasar Amurka da Iran akan mashigar ruwan Hormuz ta kasance babban abin da yake ƙara janyo muhawara da kuma sanya tashin hankali a cikin rikicin da yake gudana, inda ya kasance babban abin tattaunawa da kuma ɗaukan matakin soja da martani a tsakanin ɓangarorin rikicin. A baya dai shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana yiwuwar ƙasar Amurka ta fara karɓar haraji daga jiragen da suke wucewa a wannan guri, lamarin da ƙasar Iran ta nuna cewa abu ne wanda ba zai yiwu ba, kasancewar babu mai iko da wannan mashiga face ƙasar ta Iran da kuma ɓangaren ƙasar Oman wadda ke da iyaka da wannan mashiga. Zuwa yanzu dai ƙasar Iran ta yi watsi tare da toshe dukkanin wata hanyar shiga tsakani muddin ba za a bata cikakkiyar mallaki da iko ga mashigar ruwan tekun Hormuz ba, tare da ayyana karɓar haraji na masu wucewa da kaya a wannan yanki, lamarin da ƙasar Amurka ke kallon sa a matsayin wani tarnaƙi, wani al'amari wanda ƙasar ba za ta lamunta ba. Tuni dai aka jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump yana barazanar yiwuwar ɗaukar sabbin matakan soji masu matuƙar girma wanda ba a taɓa gani ba, muddin cimma matsaya tsakaninsa da ƙasar Iran akan wannan mashiga ya kasance abu mai tsauri wanda babu alamar zai yi. Kana ganin idan aka fara karɓar harajin wucewa ta mashigar ruwan tekun Bahar Maliya na Bab al-Mandeb, akwai yiwuwar al'amuran farashi a fannin jigilar ɗanyen man fetur a duniya ka iya sauyawa? Me ra'ayinka?